Masu sauraro, Hamisu Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa sabon Firaministan Canada Mark Carney ya yi kakkausar suka kan harajin da Amurka ta kakabawa kayayyakin da ake fitarwa daga ƙasarsa. Wakilan Isra'ila za su isa Qatar domin tattaunawa kan tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. An kai ruwan rana tsakanin 'yan sanda da magoya bayan ɗan takarar shugaban ƙasa Calin Georgescu a birnin Bucharest. A labaran wasanni za mu ji ko magoya bayan Manchester United na ganin ƙungiyar za ta iya komawa kan ganiyarta a gasar Premier bana bayan ta riƙe Arsenal a filin wasan Old Trafford a jiya.
In ba don gola ba, to Arsenal da za mu iya cinta irin bol 5-1 haka. To amma akasin haka, wannan ma babban nasara ne ga Manchester United duba da irin halin da muke ciki. A ce mun riƙe Arsenal duro, wannan ba ƙaramin nasara ba ne ga 'yan Manchester United.
Dama kafin mu kai ga waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni, sai na fara karanto labaran duniya. Sabon Firaministan Canada Mark Carney ya yi kakkausar suka kan harajin da Amurka ta kakaba wa ƙasarsa, yana mai shaidawa magoya bayansa cewa a harkar kasuwanci, kamar yadda ake yi a wasan hockey, Canada za ta yi nasara. Da yake jawabi ga magoya bayansa, Mr. Carney ya kuma yi watsi da barazanar Donald Trump na mayar da Canada ta zama jihar Amurka ta 51.
Canada never, ever will be part of America.
Ya ce Canada ba za ta taɓa zama wani ɓangaren Amurka ta kowace siffa ba. Ba mu muka tsokano wannan faɗan ba, amma mutanen Canada a kodayaushe a shirye suke idan har wani ya nuna musu yatsa. Wakilan Isra'ila za su isa Qatar domin tattaunawa kan tsawaita tsagaita wuta a Gaza. Ana dai sa ran wakilin shugaba Trump a yankin Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff zai haɗu da masu shiga tsakani a yankin a birnin Doha domin su inda suke ƙoƙarin samun daidaito tsakanin Isra'ila da Hamas. Ƙungiyar Falastinawa da yana son a kawo ƙarshen yaƙin ne baki ɗaya, yayin da Isra'ila ke ƙoƙarin ganin an ci gaba da tsagaita wuta na wucin gadi da yadda za a sako waɗanda aka yi garkuwa da su. A ranar Asabar ne dai Isra'ila ta katse wutar lantarki a zuwa Gaza a wani yunƙuri na ƙara matsin lamba kan Hamas. Ƙungiyar ɗalibai a Jami'ar Columbia da ke Amurka ta ce jami'an shige da fice sun cafke wani Bafalastine wanda ya taka muhimmiyar rawa wajen shirya zanga-zangar goyon bayan Falastinawa a harabar jami'ar. A cewar lauyarsa, an kama Mahmud Khalil, wanda ke da takardun zama a Amurka na dindindin, a masaukin ɗalibai da ke yankin Manhattan a daren Asabar. Shugaba Trump da ya sha alwashin korar ɗalibai 'yan ƙasashen waje da suka shiga zanga-zangar nuna adawa da yaƙin Gaza da aka gudanar a haraban jami'o'i a Amurka a bara. Labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rikici ya kaure tsakanin 'yan sanda da magoya bayan 'yan siyasa a Bucharest, babban birnin ƙasar Romania, bayan da hukumomin ƙasar suka haramta wa ɗan takara mai ra'ayin riƙau Calin Georgescu tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa na watan Mayu. Dubban magoya bayan Mr. Georgescu ne dai suka taru a harabar babban ofishin zaɓen ƙasar. 'Yan sanda sun mai da martani ta inda suka harba hayaki mai sanya hawaye tare kuma da kama mutane da dama. Kotun tsarin mulkin Romania dai ta soke zagayen farko na zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a watan Nuwamban bara. Hakan ya biyo bayan ikirarin tsoma bakin Rasha ne da ake zargi tana goyon bayan Mr. Georgescu, wanda ake ikirarin shi ya lashe zaɓen. Wani ɗan jarida ɗan ƙasar Bulgaria ya ce wata ƙungiyar 'yan leƙen asirin ƙasar Rasha ta kafa masa ƙahon zuƙa, inda ta zayyana jerin hanyoyin da za ta yi amfani da su wurin kashe shi. Christoph Grozev ya zanta da BBC bayan da aka yanke wasu 'yan ƙasar Bulgaria su uku hukunci bisa laifin yi wa Rasha leƙen asiri a Burtaniya.
One of the ways that they fantasized about killing me was
Ya ce ɗaya daga cikin hanyoyin da suka yi tunanin kashe ni ita ce amfani da ɗan ƙunar baƙin wake wanda zai tayar da bam a kusa da ni a yayin da nake tafiya akan titi. Mr. Grozev ya ƙara da cewa shi da abokin aikinsa Roman Dobrokhotov sun fuskanci matuƙar matsin lamba yayin da suke ƙoƙarin fallasa rawar da Rasha ta taka a harin da aka kai wa jagoran 'yan adawan ƙasar wato Alexei Navalny a shekara ta 2020. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu faro ne daga ƙasar Chadi, inda hukumomi a ƙasar suka kama wani ɗan jarida da ake zargi da fassara wasu takardu da suka bayyana ayyukan da sojojin haya na Rasha suka gudanar a ƙasar Mali. An ce dai takardun sun haɗa da bayanai kan sojojin haya na Rashar da kuma batutuwan da suka shafi tattalin arzikin yankin Sahel. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Kafar yaɗa labaran ƙasar wato Telechad ta ce kamen da aka yi wa ma'aikacinta Muhammad Salih Al-Hussein na da alaƙa da kamen da aka yi wa wani ɗan jaridar kafar yaɗa labarai ta ƙasar Faransa wato RFI, Olivier Monodji, a ranar Larabar da ta gabata. Mr. Olivier dai, wanda har yanzu yana tsare, an kama shi ne bayan ya rubuta wani labari kan wata cibiyar raya al'adun ƙasar Rasha da aka buɗe a N'Djamena, babban birnin ƙasar, a watan Satumban da ya gabata. Ana dai sa ran za a gurfanar da shi a gaban kotu idan an jima a yau. Ana dai samun ƙaruwa a kamen da ake yi wa 'yan jarida da 'yan siyasa da kuma 'yan adawa a ƙasar Chadi, wacce ta nesanta kanta daga tsohuwar uwar gijiyarta Faransa tare da haɗa kai da Moscow, wacce tasirinta ke ƙaruwa a nahiyar Afirka.
A gaida Raliya Zubairu. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda ƙungiyar Serap mai fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar ta buƙaci shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da ya gaggauta janye dakatarwar da majalisar taiwa Sanata Natasha Akpoti Uduaghan, saboda an yi haka dai ba bisa ƙa'ida ba. Haka kuma ƙungiyar ta Serap ta ce dakatarwar da aka yi wa Natasha ba komai bane illa tauye mata 'yancinta na faɗin albarkacin baki tsarin mulkin Najeriya ya bata. A makon da ya gabata ne dai majalisar dattawan Najeriya ta sanar da dakatar da Sanata Natasha Uduaghan bayan kwamitin ladabtarwar majalisar ya zarge ta da saɓa wasu dokokinta. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Sanarwar ta ƙungiyar Serap mai fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, wanda mataimakin daraktan ƙungiyar Kolawole Oluwadare ya fitar, ya ce dakatarwar da aka yi wa Sanata Natasha ko kaɗan ba a yi ta bisa ƙa'ida ba, wanda hakan bai kamata a hukunta ta ba kawai don ta yi magana ba tare da neman izinin majalisa ba, duk kuwa da kasancewarta sanata a zauren majalisar, wanda kuma suka ce hakan ya ci karo da kundin tsarin mulkin ƙasar wanda ya bata wannan 'yanci. Haka kuma Mr. Kolawole ya ce sun baiwa shugaban majalisar wa'adin sa'o'i 48 na ya janye dakatarwar ko kuma su gurfanar da shi a gaban kotu. Haka kuma sun ce dakatarwar da aka yi Sanata Natasha ta ci karo da sashe na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya da doka ta 9 na dokar kare haƙƙin ɗan adam ta Afirka. Haka kuma ya ƙalubalanci matakin dakatar da Natashan, tamkar hakan ya sa al'ummar yankin Kogi ta tsakiya zama ba su da wakilci a majalisar, wanda kuma hakan tamkar nuna musu wariya ne. A ranar 29 ga watan Fabrairu daidai tankiya ta ɓarke a zauren majalisar dattawan Najeriya tsakanin shugaban majalisar Godswill Akpabio da Sanata Natasha Uduaghan da ke wakiltar yankin tsakiyar jihar Kogi. Rikicin da ya samo asali ne lokacin da mai tsawatarwa na majalisar, Sanata Muhammad Tahir Monguno, ya shaidawa 'yan majalisar cewa Sanata Natasha ta ƙi amincewa ta koma sabuwar kujerar da aka ware mata, al'amarin da ya janyo har shugaban majalisar Sanata Akpabio ya umarci ɗaya daga cikin masu yi wa sandar majalisa hidima da ta fitar da Sanata Natasha daga zauren majalisar. Hakan ne ya janyo ƙungiyoyi da mutane da dama yin kiraye-kiraye na a yi bincike. Wani abu da ya sa majalisar dattawan Najeriya ta nemi ita Sanata Natashan da ta je ta bayar da ba'asi a gaban kwamitin ladabtarwa na majalisar dattawan Najeriya. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yau dai muna Najeriya, inda fasinjojin motocin sufuri suka bayyana damuwarsu akan abin da suka kira rijiya ta ba da ruwa guga ya hana da masu motocin haya ke musu ta hanyar kin rage farashin sufuri, duk kuwa da raguwar farashin litar man fetur da aka samu a ƙasar. Fasinjojin sun koka ne kan yadda suka ce hakan na shafan ɓangarorin rayuwarsu da dama, musamman tafiye-tafiye zuwa wuraren sana'a ko kasuwanci. A ranar Laraban makon jiya ne dai matatar man fetur ta Dangote ta sake rage farashin man fetur daga naira 890 zuwa naira 825, abinda ake gani wani matakin samun sauƙi ne ga 'yan ƙasa. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Tun bayan da gwamnatin Najeriya ta cire tallafin mai a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023, farashin sufurin ababen hawa ya karu, inda sannu a hankali aka ci gaba da samun karuwar kuɗin mota ga fasinjoji masu tafiya tsakanin jihohi da garuruwa ko zirga-zirga mai gajeren zango. To amma kuma daga watan Janairu zuwa wannan wata na Maris, farashin man fetur ya ci gaba da sauka sakamakon matakan da matatar Dangote ta ɗauka na saukar da shi, abin da ya sa kamfanin man fetur na ƙasa na NNPCL ya bi sahu. Amma duk da wannan ragin da aka samu, har yanzu direbobin motocin sufuri ba su rage ko kwabo ba daga kuɗin da suke amsa a hannun fasinja. Ga abin da waɗannan fasinjojin daga jihar Sokoto da birnin tarayya Abuja suka shaida min.
Da nan zuwa dole kaina yanzu abin da muka hau mota kusan naira 14,000 zuwa dole kaina. Sannan kaga ina hawan mota daga nan ina zuwa irin nan Zamfara, Gusau misali. Daga Sokoto zuwa Zamfara.
Naira 7,500. Shi dai fasinja mai shiga mota gaskiya in ce ma ya ga ragi to bai haɗa bai gaskiya ba. Amma dai yawanci ƙari ma sun ka ci gaba da yi wala.
Ni fasinja ne, ina hawa mota daga Jabi zuwa Labkan. Za mu ga an rage kuɗin mai, amma mu kuma gashi kuɗin mota bai sauka ba. Da daddare ma wani direban yana iya gaya ma daga Labkan zuwa Jabi 500. Kuma gashi mai ya sauka, amma kuma direbobi ba su rage kuɗin mota ba, amma ba mu san matsalar daga ina ba ne.
Na yi ƙoƙarin jin ta bakin 'yan union na ƙungiyar direbobin fasinja ta ƙasa NURTW reshen jihar Sokoto, ga kuma abin da ma'ajin ƙungiyar Alhaji Buhari Abubakar Sokoto ke cewa.
Direba yanzu in yayi lodi ya sha mai da ya tayi kan ya kai Guso ya ce zai ƙara mai, yana yiwa ya isko shi kamar farashin da yake sha ne da haka zai sha ne. In ya je wani wuri gaba kuma haka ne. In ya je tunda ba zai sha mai wanda zai tayi daga nan ya je Abuja ba, dole sai ya tsaya ko Zaria ko Kaduna ko Gusau ya sha mai.
To in ka lura daga baya kuma farashin ya yi ta sauka, har yanzu ba ku ga wani ɗan abu wanda ya rage wanda ya kamata a ce kuma kun ɗauki wani matakin nuna cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu ba?
Ai kwalliya tana biya, kamar yanzu idan an daidaitar da farashin mai, to wannan kaga mu dole na mu ko mu san me ya kamata mu yi mu dawo da farashi ya dawo ƙasa.
In ka ce sai farashin ya daidaita, kamar me kake nufi da haka?
Kamar ni yanzu misali in sha mai AA Rano guda ne, ga gidajen mai nan da yawa, inda ka je hizan inda ka sha nan haka za ka sha ne wani wuri. Kaga farashi ya daidaita kenan. Amma wannan ya ce ya sai da nashi ₦990, wannan ya ce ya sai da nashi ₦1,000 da naira 20. Kaga akwai matsala.
To yanzu kamar wani albishir ne za ku iya yi ma fasinjoji nan gaba na cewa za su ga sauyi?
Abin da za mu yi musu albishi, kamar yanzu shi Dangote ya ce ya mai ya dawo da shi 800 da wani abu. To idan an fara sai haka nan, dole mu san matakin da za mu ɗauka game da farashi na mota.
Gwamnatin Najeriya dai ta yi ƙarin farashin man fetur daga naira 200 zuwa sama da naira 1,000 a baya. To amma kuma gwamnatin ta sake rage shi tun daga watan Janairun bana, sai kuma a yanzu matatar fetur ta Dangote ta ƙara rage farashin man zuwa mafi arha, inda a yanzu ya koma naira 825 duk lita daga naira 890, wato rage naira 65 kenan, wanda shine karo na biyu da kamfanin ke rage farashin man bayan wanda ya yi a watan Fabrairun wannan shekara ta 2025. To amma duk da hakan har yanzu direbobin motoci ba su rage kuɗin da suke karɓa daga fasinjoji ba, abin da ake ganin da waya tasirin rage farashin ya iya shafar kayan masarufi da sauran ɓangarorin rayuwa. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To tun farkon shirin dai kun ji cewa sabon Firayim Ministan Canada Mark Carney ya aika kausar suka kan harajin da Amurka ta kakabawa kayayyakin da ake fitarwa daga ƙasarsa. Ana fargaban cewa takaddamar kasuwanci tsakanin ƙasashe biyu mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya na dab da rincaɓewa a daidai lokacin da China ta fara sanya wa haraji wato akan kayayyakin amfanin gona na Amurka domin mai da martani ga ƙarin haraji a baya-bayan nan da shugaba Trump ya yi wa kayayyakin China. Ga fasarar rahoton Laura Bicker.
A yau ne dai sabon harajin na China ya fara aiki, inda ta ƙara kashi 10 zuwa kashi 15 cikin 100 kan kayayyakin amfanin gona da ake shigowa da su cikin ƙasar daga Amurka, waɗanda suka hada da naman kaza da naman sa da naman alade da alkama da kuma waken soya. China dai ta mai da martani ne bayan da Mr. Trump ya ninka harajin da ake sanya wa kayayyakin da ake shigowa da su cikin Amurka da kashi 20 cikin 100. Sai dai ma'aikatar harkokin wajen China ta ci gaba da nuna turjiya, wata sha alwashin ci gaba da mai da martani har zuwa ƙarshen yaƙin cinikayya da Amurkan. Wannan mataki na China dai zai yi wa manoman yankunan karkara na Amurka illa sosai. Sai dai China ta nuna alamu a shirye take ta zauna kan teburin shawara domin tattaunawa da Amurka. Tun bayan da Mr. Trump ya hau mulki a watan Janairun da ya gabata yake sanya haraji akan manyan abokan hulɗar kasuwancin ƙasarsa waɗanda suka hada da China da Canada da Mexico, inda ya bayyana gazawarsu wajen hana shigo da baƙin haure da kuma safarar ƙwayar fentanyl.
A gaida Raliya Zubairu da fasar rahoton Laura Bicker. To yanzu ga Abdu Halilu ɗauke da labaran kasuwanci da tattalin arziki.
A Najeriya, a daidai lokacin da 'yan ƙasa ke darawa game da faɗuwar farashin kayan abinci da kaso 40 cikin 100, 'yan kasuwa masu saye su ɓoye sai abinci ya yi tsada su fitar, da cikin ƙilga irin hasarar da suka yi wadda ba ta da iyaka. Yanzu haka dai ana sayar da buhun wake mai nauyin kilogiram 50 a kan naira 75,000 zuwa 85,000, wanda a baya ake sayar da shi a kan naira 100,000 zuwa 140,000.
Daga ɓangaren shinkafa, farashi ya sauko daga naira 114,000 zuwa 52,000, a yayin da waken suya farashin shi ya sauka daga naira 120,000 zuwa 60,000, a yayin da masara kuma naira 40,000 daga naira 120,000. Haka kuma a Najeriya, jami'an tsaro sun kama lita 212,000 naman da aka sace tare da gano matatai na jabu guda 31. Dubban miliyoyin nairori ne ƙasar ke hasara ta irin wannan hanya da ɓarayin mai ke amfani da ita wajen satan man a yankin Niger Delta. A yankin Rivers, haramtattun matatun mai guda 10 ne jami'an tsaron suka gano kuma sun kama lita 70,000 na man fetur a yankin na Delta. Wasu lita 35,000 na daban ne hukumomin suka kama a irin wannan sata da ake. A jamhuriyar Nijar ana fuskantar matsalar ƙarancin man fetur a cikin ƙasar, a inda ake buƙatar tanka 50 a yini ɗaya, sai da kyar ake samun tanka 25. Rashin shigowa da mai daga hanyar Sarande daga Najeriya na ɗaya daga cikin abubuwan da suka haddasa ƙaramcin man, sabili da man da ake shigowa shi ta hanyar Sarande yana kai kaso 40 zuwa kaso 50 cikin 100 na buƙatar man da ake da shi a cikin ƙasar. A cewar Ma'azu Umani Abubakar, babban jami'in ɓangaren sayar da man fetur a kamfanin dillancin mai na ƙasar wato Sonidep. A ƙasar Cote d'Ivoire an yanke hukunci kan farashin kuɗin kilogiram ɗaya na koko a kan jaka 2 ba dala 20 na sefa.
Na gaida Abdu Halilu. Masana diplomasiya sun fara tsokaci kan yunkurin shugaban Ghana John Dramani Mahama na ɗinke barkar da ke tsakanin ƙasashen ƙungiyar AES da suka fice daga ƙungiyar raya ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS. Ranar Asabar ne dai shugaban ya fara ziyara a Mali, inda a jiya Lahadi ya je jamhuriyar Nijar, kana nan gaba a yau zai wuce Burkina Faso, inda yake tattaunawa da shugabannin mulkin sojan ƙasashen. Alkasim Abdulrahman mai sharhi ne kan lamuran diplomasiya da tsaro a jamhuriyar Nijar, ya kuma shaidawa Imam Saleh yadda ake kallon lamarin.
To ina ga sai a kalle shi wannan yunƙuri ta hanya biyu. Na ɗaya dai, shi shugaban ƙasa Ghana a matsayin shi na magajin Kwame Nkrumah, wanda kusan ya yi ƙoƙarin ganin ƙasashen Afirka sun haɗu a matattara guda, an samu ma ƙasa guda ta Afirka gaba ɗaya. Kenan kaga daidai ne dangance da tarihin Ghana, kuma hakakin ya zo daidai saboda ya bambanta da siyasar wanda ya gada, na shi na Akufo Addo, bisa matsayin da ya ɗauka bisa har wannan rabuwar ta zo ta faru. Na biyu kuma, kaga duka cikin ƙasashen nan na Afirka ta Yamma, ana iya cewa ƙasar shi ce ta farko wadda ta amince ma da AES a matsayinta na ƙungiya, saboda shi daga hawan shi ya naɗa jakada na musamman wanda zai wakilci ƙasar shi a cikin ƙungiyar. Wannan kuma yana zawa a wani lokaci wanda su ƙungiyoyin ƙungiyar AES sun naɗa su ma mai shiga tsakani saboda a tattauna na rabuwarsu da ECOWAS. Kaga akwai magana ta kuɗi na bai ɗaya da ECOWAS za ta hiddawa. Maganar zirga-zirga, akwai maganganu da dama wanda suke da muhimmanci ga ɓangarorin ƙasashen. Cikin ECOWAS gaba ɗaya, in ka hidda Najeriya, ƙasa ta biyu wadda take da tattalin arziki ita ce Ghana. Kenan aka samu wani shugaba na wata ƙasa muhimmiya haka kuma ya zo da dattako, to abin zai taka rawa ta musamman, kuma kana ga irin karɓar da ake mishi a ƙasashen da yake ziyarta na su ƙasashen AES. Kenan watakila wani abu zai biyo baya mai mahimmanci ƙwarai.
Da yake kowa ya san abin da ya faru a baya, a dangantaka ta yi tsami tsakanin su waɗannan ƙasashe da kuma ƙungiyar ECOWAS, har aka zo aka shata layi aka yanke hudar diplomasiya da ta kasuwanci. Kana ganin wannan yunkuri na shi shugaba John Dramani Mahama na Ghana zai iya kaiwa ga gaci?
Abin da na sani, ko ana so ko ba a so, ko an yarda ko ba a yarda ba, da ƙungiyar ECOWAS da ƙungiyar AES sai sun zamna tare, musamman ɓangare guda biyu ko uku: magana tattalin arziki, magana zirga-zirga al'umma da maganar tsaro. Ƙungiyoyin waɗannan ƙasashen guda biyu sai sun zauna tare, sai sun yi aiki tare, su gudu tare su tsira tare, kuma in ba su gudu tare ba, ba za su tsira tare ba.
Ko da yake abubuwa ba su fito fili ba, amma wasu na ganin babu mamaki idan akwai hannun ECOWAS a yunkurin shi shugaba John Dramani Mahama na ganin an zo an ɗinke wannan baraka.
Ba zai bani mamaki ba, amma na san ko ECOWAS na da hannu ko ba ta da hannu, in aka cimma wata riba za ta fa'idanci ECOWAS kuma za ta fa'idanci AES.
Kenan saboda haka sulhu alheri ne. Kaga a baya ai shi shugaban Senegal yana ɗaya daga cikin wanda aka ɗora ma nauyin ya ga ya tunkari wa'annan ƙasashen an samu wata maslaha. Abin nashi ya gaza cimma gaci. Kenan wannan lacizon da aka samu da cizon taka wannan ta shugaban ƙasar Ghana tana iya fa'idantuwa kowa, hanya ce mai ɓullewa. Abu guda yake iya kawo mata cikas idan aka ce wa'annan ƙasashen su dawo cikin ECOWAS, ba za su dawo ba. Muddin wa'annan sojoji suna sanye da kaki kuma su ne shugabannin ƙasashen.
Alkasim Abdurrahman kenan mai sharhi kan al'amuran diplomasiya da tsaro a jamhuriyar Nijar. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Jama'a barkanmu da hantsi, barkanmu da shiga cikin shirin. Mai tsara ragar Belgium Koen Casteels ya bar tawagar saboda ya nuna ɓacin rai sakamakon da Thibaut Courtois zai sake koma golan ƙasar. Castel shine yake tsare ragar Belgium wata 18 da ta gabata, bayan da Courtois ya ce ba zai aiki ba ƙarƙashin koci Domenico Tedesco sakamakon rashin jituwa kan mukamin kyaftin ɗin tawagar a tsakiyar shekarar 2023. To sai dai a watan Janairu hukumar ƙwallon ƙafa ta Belgium ta naɗa Rudi Garcia sabon koci, inda Courtois ya ce a shirye yake sake koma bugawa ƙasar wasanni. Courtois golan Real Madrid ya kama Belgium wasa sama da 100. A jiya an raba maki tsakanin Manchester United da Arsenal a wasan hamayya a Premier League karawa mako na 28. United ce ta fara cin ƙwallo ta nan kyaftin Bruno Fernandes a bugun tazara. Daga baya Declan Rice ya farke na biyar da ya ci a bana a dukkan fafatawa. Da wannan sakamakon United tana mataki na 14 da maki 34 bayan cin wasa tara canzaras bakwai aka doke ta 12.
To mai magana Abdulmumini mai Manchester United daga nan yankin Garwa, jamhuriyar Kamaru. A wasan da muka buga da Arsenal a Old Trafford, wasa ne wanda za ka iya cewa mu 'yan Manchester United dama mun yi zaton haka. Duba da Arsenal ta san mu mun santa, sannan ina tabbatar ma 'yan Arsenal da cewa su gode ma Allah, su gode ma golan su, in ba don gola ba to Arsenal da za mu iya cinta irin bol 5-1 haka. To amma akasin haka, wannan ma shi ma babban nasara ne ga Manchester United duba da irin halin da muke ciki. A ce mun riƙe Arsenal duro, wannan ba ƙaramin nasara ba ne ga 'yan Manchester United.
Abdulmumini mai Manchester United kenan. Arsenal mai kwantan wasa ta ci gaba da zama ta biyu a teburin Premier da tazarar maki 15 tsakani da Liverpool ta ɗaya. Hakan na nufin ƙungiyar Anfield na neman maki 16 nan gaba, wato ta ci wasa biyar da canzaras ɗaya daga karawa tara da ta rage mata. Hakan zai sa ta lashe kofin Premier na bana na 20 jimilla na farko tun bayan 2020. Tun kafin nan Chelsea ta koma ta hudun teburi bayan da Marc Cucurella ya ci ƙwallon da ƙungiyar Stamford Bridge ta yi nasara akan Leicester City. Na biyar kenan da ɗan ƙasar Spaniya ci a kakan nan na biyu a jere bayan da ya jefa a ragar Southampton. Leicester ta ci gaba da zama ta biyun ƙarshen teburi, wato ta 18, da rarar ƙwallaye tsakani da Ipswich da tazarar maki 6 tsakani da Wolverhampton ta 17 teburi. Wasan Tottenham kuwa da Bournemouth tashi suka bi da biyu, kenan ƙungiyar fararen balbelu tana ta 13 a ƙasan teburi da maki 34, Bournemouth kuwa mai maki 44 tana ta takwas.
Sunana Yusuf Dadungo Kabuga, mai ƙungiyar ƙwallon ƙafa Tottenham. A wannan wasan ba mu ji daɗin sa ba ƙwarai da gaske. A ka duba za ka ga mu da tun kakar wasa ta gabata muka fara ganin wayannan matsalolin. A tun daga wasan Chelsea, wasan Liverpool da sauransu zuwa kakar wasa ta bana. A mai horarwa Ange Postecoglou, mun riga mun san wannan matsalar ba da kanka ta fara ba, ta fara daga sama zuwa 'yan wasa da kuma kai karan kanka. Ka ƙi ka canza salon wasa, kuma kana daga cikin mai horarwa wanda aka bawa dama a wannan ƙungiyar. Mun yi Juande Ramos, mun yi Harry Redknapp, mun yi Mauricio Pochettino, mun yi Jose Mourinho, mun yi Antonio Conte, mun yi Nuno Espirito Santo, babu wanda aka bawa damar siyan 'yan wasa a ƙarancin lokaci irin ka. Saboda haka duk abin da ke faruwa dole mu ga laifin ka. Na ji daɗi da na ga masu kallo a magoya baya sun ɗaga rubutu na cewa an bi dogara ne da ribar da ake samu an kashe ƙwallon ƙafa a wannan filin wasa. Tabbas na ji daɗi. Sannan idan muka ci gaba da wannan salon, wasan da zamu buga na ranar Alhamis da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AZ Alkmaar, idan har ba mu samu nasara ba, ta tabbata cewa kakar wasa ta bana za mu tafi mu ɗauki kowace irin gasa ba abin da aka saba kenan.
Yusuf Dadin Hoka buga kenan mai goyon bayan Tottenham fararen balbelu. A jiya Real Madrid ta doke Rayo Vallecano da ci 2-1 wasan mako na 27 a La Liga. Hakan ya sa ta koma ta biyun teburin babbar gasar ta Molata Spaniya.
Sunana Ismail 80, magoyin bayan Real Madrid. Wasan mu da Rayo Vallecano wasa ta yi kyau tun da mun sha su, kuma yanzu mun dawo biyu. To gaskiya mun ji daɗin wannan wasa, kuma muna fatan mu gan mu a kan teburi, ma'ana na ɗaya kenan.
A to da farko dai suna na Sirajo, ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Hakika dama ta zo, 'yan wasan mu sun yi amfani da ita sun dama.
Wajen kukan kura da suka yi suka doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano da ci 2-1. Gaskiya abin ya daɗaɗa mana rai. To dama mun daɗe muna cewa a duk nisan jifa ƙasa yake dawowa.
Wasu magoya bayan Real Madrid madarar ƙwallo kenan. Har yanzu Barcelona ce ta ɗaya kan teburin La Liga mai kwanton wasa da maki 57 iri ɗaya da na Real Madrid ta biyu, sai Atletico ta uku mai 56 wadda ta ɓarar da damar hayewa kan teburin babbar gasar ta mola ta Spaniya bayan da Getafe ta doke ta 2-1 ranar Lahadi.
Kai tsaye suna na Dino mai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Mun so a ce ƙungiyar ta Rayo Vallecano ta buge ƙungiyar ta Real Madrid domin mu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mu ci gaba da zama daram akan teburin La Liga. Za mu tara a wasannin gaba na Real Madrid domin mu je mu ga yadda za ta kaya su samu rashin nasara don mu zauna daram akan teburin na La Liga.
Dino O mai Barcelona gidan bankashi kenan. Kwara United ta yi nasara akan Kano Pillars da ci 2-0 ko ɗaya wasan mako na 28 a gasar Premier ta Najeriya jiya Lahadi. Da wannan sakamakon Pillars ta yi ƙasa zuwa mataki na shirin teburi da maki 42 bayan cin wasa 12 da canzar shida aka doke ta kara 10. Ita kuwa Kwara United mai 39 tana ta 11 teburin babbar gasar ta mola ta Najeriya. Wasu sakamakon wasannin, Nasarawa United da Sunshine suka ta yi kunnen doki 1-1, yayin ba ta doki Alkademi Warriors ɗaya mai ban haushi da wanda aka yi kunnen doki 1-1 tsakanin Heartland da Bayelsa United. Daga ƙarshe mai riƙe da kofi Iga Swiatek na dab da ɗaukar Indian Wells na uku bayan da ta doke da Yana Damsirika 6-0 ko da 6-2 ta kai zagaye na huɗu a minti 65. Swiatek ta ɗauki Indian Wells a 2022-24, wadda ke fatan lashe na bana ta kafa tarihin ta farko da ta ɗauki uku a gasar.
To a gaida Muhammad Abdu Mamman Skifa.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To a yaushe dai za a iya sake sauraron wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Kuma idan aka nufi shafin namu a halin yanzu za ga labaran da muka wallafa ta suka hada da babban labarin da ke cewa me yasa PDP ta sake ɗage babban taron ta. Sannan akwai labarin wasanni da ke cewa Chelsea na shirin mika tayi kan Bellingham, Barcelona na zawarcin Leao. Akwai labarin hukunce-hukuncen da suka shafi azumin matafiya. In kuma muka leƙa ƙasashen waje, shirin da Amurka da Rasha da ƙasashen Turai ke yi gabanin sabuwar tattaunawa da Ukraine. Akwai ma labarin da ke cewa yadda 'yan Afghanistan wato 'yan Afghanistan da ke zaune a Pakistan ke cikin fargaban tilasta musu komawa gida. Duk waɗannan labarai ne za a samu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Ina gaje ɓangaren wasanni kuwa za a ga labarin da ke cewa Real ta koma ta biyu a teburin La Liga. Akwai golan Belgium Casteels ya bar tawagar saboda Courtois zai koma tsare raga. An raba maki tsakanin Man United da Arsenal a Premier League, sana Kwara United ta samu maki uku akan Kano Pillars. Wannan labarai ne da suke ɓangaren mu na wasanni a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci wanda Raliya Zubairu ta shirya, sai Ahmad Wakili ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu yi lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.